Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, za mu fara karanta muku littafin mai suna Wata Karuwa, kashi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hanisa, ke Hanisa, wato yau ma sai kin ja min asarar da kika saba ko? Ni kam na rasa irin ki, kullum ai ta maimaita miki magana ɗaya, doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa irin ta kifi. To wallahi yau ki tabbatar idan kika dawo min da kwantai na shinkafar nan sai na nakasa ki. Yayarki Hasina yanzu haka ta kusa dawowa, amma ke kina nan kina iskanci. Hu Baba Indo ta zari buta ta shige bayi. Wata matashiyar budurwa ta fito daga ɗaki sanye da riga da zani na atamfa, kyakkyawa chocolate, mai matsakaicin tsayi, mai dirarren jiki. Ɗaukar bahon shinkafar ta yi ta ɗora a kanta, ta nufi ƙofa tana cewa, "Na fita, Baba Indo." Bata saurare ta ba dama, kuma bata ji a ranta za ta kula ta. Ta fice a gidan, ta tsari ɗan sahu ta hau, ta ce masa 'yan taya zai kai ta. Suna tafe tana kalle kallenta suka isa gurin, ta zaro kuɗi ta basa, ta ɗauki kayanta, ta ƙarasa 'yan abincin, ta zauna a gurbinta. Can nesa da ita ta hango Hasina tana ta danna waya, ta miƙe da sauri ta isa gabanta, ta tsuguna ta ce, "Yaya Hasina, ina kika samu waya?" Ɗagowa ta yi ta kalli ta, ta yi mata dariya ta ce, "Sai yanzu kika fito? Ni abinci na har ya ƙare." Buɗe bahon abincin ta yi ta gan shi jinƙin, ko taɓa shi ba a yi ba. Ta ɗago da sauri ta dube ta ce, "Ai ba ma fa ki fara taɓawa ba." Yatsina fuska Hasina ta yi ta ce, "Eh, ban taɓa ba, jira nake a zo a bani kuɗin sa. Ki bari ke ma idan ya zo zance ya haɗa ya biya da naki." Zaro manyan idanuwanta ta yi ta ce, "Waye shi, yaya Hasina?" Rufe mata baki ta yi lokacin da wani matashin saurayi kyakkyawa yake nufo su. Hasina ta nuna wa Hanisa shi, fari ne tas, dogo mai dirarren jiki, faffaɗan gaske, yana sanye da ƙananun kaya da suka ƙamshi jikinsa sosai. Ajiyar zuciya Hanisa ta sauke lokacin da idanuwanta ya sarƙe cikin nasa. Ta yi saurin janye nata, kanta na sarawa, gabanta na faɗuwa. Ta miƙe za ta bar gurin, Hasina ta riƙo hannunta ta ce, "Ta baba, ina za ki?" Dubanta ta yi ta dubi matashin da ya tsaya a kansu yana ta zuba ƙamshi, ta ce, "Zan koma gurin abinci na ne." Sake riƙe hannunta ta yi ta ce, "Wannan da kike ganin sa sunansa Abdul Ahad, ana ce masa Abdu. Zan baki labarinsa sai mun je gida. Yanzu dai ki tsaya mu samu almajiri mu yi musu sadakar abinci na da naki. Duk ya ce zai biya." Sake duban sa Hanisa ta ce, "Akan me, yaya Hasina? Ni fa kin san bana son juye. Haka kawai kina ganin Ladidi da ta bawa daga juyen nan aka juye su fita ma ta gagare su saboda sun yo shegu. Ni kam a'a, a bar min nawa, zan siyar, ban son son zuciya." Murmushin da ta ga yana yi ne da dimple ɗinsa yana loma yasa ta dakatawa da maganar, ta juya za ta tafi, ta ji ya buɗe baki cikin izza ya ce, "Beautiful girl, ya sunanki?" Kallonsa ta yi a wulaƙance za ta tafi, ta ji Hasina ta ce, "Am ka ga Abdu, sunanta Hasina, manta da ita kawai, bata da rabo da shirme ta ɗauko kawo man irin sauran." Mai ajiyar zuciya ya ce, "Anisa, Anisa, Anisa, am ƙanwarki ce?" Gyaɗa kai ta ce, "Eh, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya." Murmushi ya ce, "Ni ce. Nice name, ita ma kamar ki take." Hararsa ta yi ta ce, "Kai fa matsala ta da kai kenan, yanzu da kake tambaya ta idan hakan take zagawa za ka yi." Sosa sumarsa ya ce, "A'a, ki gane baby, kawai dai na ji kalamanta sun yi tsauri ne kuma na ga manta kawai." Taɓe baki Hanisa ta yi ta gaba abinta. Ya bi bayanta da kallo inda Hasina ta shiga haɗa shirginta, ta ce, "Ke kika sani Hanisa, mai rabon shan duka ai bari bata magani. Inda kin ga tafiya ta ga kuma hadari nan ya gangamo, na ga yanda zaki da uban abincin nan." Tana gama magana ta fara ɗiban tana ta fara faɗin, "Sadaka, sadaka." Nan da nan yara suka cika gurin, ta rinƙa zuba musu, yana tsaye yana kallon ta har ta gama, ta bisa ya buɗe mota ta shiga, ya ja su suka tafi. Mutuƙar halin Hasina yana mugun bawa Hanisa tsoro. Ta lura cikin kwanakin nan abunta kullum gaba yake yi. Yau ta ganta a wannan shagon, gobe ta ganta a wancan, jibi ta bi wancan mai motar, gata ta je wajen wani. Wannan lamarin yana ɗaga mata hankali, gashi ta rasa waye za ta faɗa mata ya mata faɗa. Babansu baya da kataɓus, mama ita ce komai, ita ce ke bakin magana, ita kuma son zuciya da son abin duniya shine ta sa a gabanta. Ko kaɗan bata son laifin Hasina saboda tana kawo mata kuɗi. Sau tari kuɗin tallan Hasina har zartawa yake, idan mama ta tambaye ta sai ta ce canji ne aka bar mata. Wannan hali na mahaifiyarsu yasa take shiru da bakinta, domin ko da ta fito ta faɗa wa gasale ta za ta yi. Shi kuma baba ko ta sanar da shi sai dai ya ce mata ta taya ta da addu'a Allah ya shirye ta. Hannu ta sa ta rufe idanuwanta saboda ƙurar da ta taso ta lulluɓe gurin. Ga wani irin gagarumin hadari da ya yi masa rumfa. Tsoro ya sarƙe ta, duk gurin kowa ya tashi ya fara tafiya amma ban da ita. Lafawar ƙurar ne yasa ta buɗe idanuwanta ta zuba wa hadarin da yake sanin kuwa a ranta ta ce, "Na shiga uku ni Anisa."
Wannan hadarin idan ya ɓalle ban san yaushe zai tsaya ba, ni kam gida zan tashi in tafi sai dai mama ta kashe ni. Gama yanke wannan hukuncin kenan ta miƙe ta duba cinikin ta 2,800, saura shinkafar 1,200. Jikinta yayi sanyi, ta san yau kashinta ya bushe. Jiya ta koma da ta 800 an dake ta, yau kuma sai ta kashe ta. Jin saukar ruwa ne yasa ta tashi da sauri ta nufi wata rumfa da suke fakewa ta tsaya. Abin da ya bata mamaki, yau babu kowa, 'yan tallan duk sun watse, sai ita kaɗai, sai wasu matasa da suke zaune suna hira. Ruwa mai ƙarfin gaske ne ya kece, hankalinta ya ƙara tashi ganin ruwan ta arewa yake kuma fuskar rumfar arewa take kallo, gashi tana da asma, ko yaya ruwa ya dake ta jigata take. Tuna wahalar da take sha ne yasa ta fashewa da kuka mai haɗe da shashsheƙa. Faɗi take, "Allah ka kawo wa baiwarka agaji, kada ciwo na ya tashi." Cikin ikon Allah sai ga wani matashi cikin matasan ya taso ya iso gabanta ya tsaya ce, "La mai shinkafar 'yan gayu, me kike yi a nan?" Ajiyar zuciya ta ce, "Yauwa Lawal, dan Allah ka taimake ni ka buɗe min ɗakin ka in fake a ciki. Yau kowa ya watse sai ni kaɗai, kuma idan na tsaya a nan asmata za ta tashi." Kallon tsaf yayi mata, yayi wani irin murmushi, ya nufo ƙofar ya buɗe ya ce, "Allah kenan mai abincin 'yan gayu, zo ki shiga kada asmar ki ta tashi." Bata tsaya tantance kalamansa ba ta faɗa ɗakin ta ajiye kayan abincin nata. Ta tsaya tana ta rawar sanyi. Ya shigo ɗakin ya wuce ta tana tsaye jikin ƙofar tana ta rawar ɗari. Ya nufi wata kusurwa ya kunna gulab ya tsaya ya zuba hips ɗinta idanuwa. Yana wani haɗiyar yawu a ransa yana ayyana abubuwa da yawa. Tana tsaye bata san me yake ayyana ba ta ji ya ce, "Mai abincin 'yan gayu, ki zauna ga gefen katifa nan, bari na fita na dawo." Jinjina kai tayi tace, "A nan ɗin ma ya isa, na gode Lawali." Bai saurare ta ba ya nufi ƙofa ya fice, bai jima ba ya dawo ya shiga ciki. Tsawon lokaci har magariba ruwan nan bai ɗauke ba. Lawali yayi alwala yayi sallah, ya dube ta ya ce, "Ki je ga bayi nan ki yi alwala ki yi sallah." Bata yi masa gardama ba, kasancewar ta dama abin da ke ranta kenan. Ta nufi bayin ta yi alwala ta fito ta tayar da sallah. Ta yi sujjadar ƙarshe ta ga duhu ya mamaye ɗakin, ta ɗago da sauri. Bata iya ganin komai ba, tuni tsoro ya mamaye ta jin takun mutum a kusa da ita. Ta zabura ta miƙe tana faɗin, "Lawali, tun sun ɗauke wuta, kunna fitilar wayarka na ɗauki kayana na tafi, ruwan ya fara ɗaukewa." Bata rufe bakinta ba ta ji wani sabon tashin hankali ya ziyarce ta, jin ɗumin mutum a jikinta. Kafin ta gama tantancewa ta ji hannu na yawo a jikinta, ta kuwa saki ƙara. Ya yi saurin toshe mata baki da hannunsa, ya manne a jikinta ya manna ta da bango. Ya ɗora hannunsa a saman breast ɗinta yana shafa su ta cikin riga, ita kuma tana tura shi. Tsabar tashin hankali ma kukan ka neman shi ta rasa. Kokawa suke yi sosai tsakaninta da Lawali har yayi nasarar fusge mata hijab ya keta rigar ta gida biyu ya cilla ta katifar ta. Kafin ta miƙe ya bi ta ya danne. Cikin rawar murya ya ce, "Haba Hanisa, idan na barki ai sai ɗaukar haƙƙin yayi yawa. Tun yaushe kike a mana ƙwalele da wannan kayan daɗin naki? Kusan duk 'yan matan gurin nan ba sa mana rowa, ke ce kike zamewa kowa alaƙaƙai. To yau sai na karya alƙadarinki, ko abincin ba sai na jagwalgwala, ko ban ci ba sai na jagwalgwala ki." Hannunsa ya sa ya buɗe hannunta da tasa ya rungumo breast ɗinta ya shafa su ya ce, "Komai naki mai kyau ne." Ɗora bakinsa ya yi a nipples ɗinta yana lasa yana lumshe ido, gashi ya banƙare mata hannu ya riƙe su da nasa. Ta rinƙa kiciniyar ƙwacewa, shi kuma yana ƙara danna breast ɗinta a bakinsa yana sakin wani irin nishi yana tsotsar su. Jijjiga masa kai ta rinƙa yi tana kiran inna lillahi. "Lawal, don Allah kada ka canza min lissafin rayuwata, ka taimake ni ka ƙyale ni." Wata tafka da yawa breast ɗinta da bakinsa yana murza nipple ɗinsa da harshensa ita ce ta sa ta jan ajiyar zuciya ta rintse idanuwanta. Azabar raɗaɗi take ji akan breast ɗin nata, shi kuma ƙara danna su yake a bakinsa. Sakin hannunta yayi ya tura hannunsa bayanta ya kwance zanin tare da ɗaga ta ya zare shi. Sai a lokacin kuka ya ƙwace mata tace, "Ka yi ma Allah kada ka keta min haddi Lawali, kada ka cutar da ni, kada ka cutar da ni. Ka gani ka sani duk wurin nan kai kaɗai na yarda da kai, kada ka sanya min ciwon da zan rinƙa jin duk duniya babu mai amana. Wallahi da ka keta min haddi gara ka kashe ni Lawali." Rufe mata baki yayi ya cafki pant ɗinta daidai lokacin da suka dawo da wuta. Ya zare boxer ɗinsa ya kama ƴar ƙaramar dick ɗinsa da ta miƙe ya shafo ruwan da take tsiyayarwa ya goga mata a gabanta. Ya saita ta a gaban nata ya fara goga mata ita akan belinta. Ta saki wata irin ajiyar zuciya mai cike da tsoro ta rintse idanuwanta cikin tashin hankali ta buɗe baki za ta yi magana. Ya rufe mata bakinta ya fara danna mata bura a cikin gabanta yana kwanto jikinta ya cafki breast ɗinta ya sake turawa a bakinsa. Tana mimmiƙewa tana dukan bayansa tana kuka mai ban tausayi tana komai amma ya ƙyale ta. Ta jijiye shi ya fi haƙiƙa ya ƙi sauka a kanta sai ma lumshe ido da yake yana ƙara tura abarsa cikin jikinta yana wani irin nishi, ita ma tana nishin azaba. Cire bakinsa yayi daga breast ɗinta ya ɗaga ta sosai ya ci gaba da caccakar ta yana zaune a kanta. Ita kam wahala ta fitar.
Da ita a hayyacinta sai da ya ci iya hani'an sannan ya ɗaga ta yana ajiyar zuciya. Ya shiga bayi ya watso ruwa, ya zo gabanta ya tsaya yana sake mulmula abarsa yana lumshe idanuwa ya ce, "Dalla ki tashi ki je ki wanka, za ki fi jin ƙarfin tafiya gida." Yunƙurawa ta ta miƙe tana haɗa hanya, ta ɗauki zaninta ta ɗaura, ta gyara rigarta, ta zari kayan tallanta tana kuka mai ban tausayi. Ta nufi ƙofa ta fice, ya bi ta da kallo gaba ɗaya kuma sai jikinsa ya yi sanyi. Ya taɓe baki ya ce, "Me ma na damun kaina? Dama dai ƙarshen ki kenan, ko ni ban ci ba sai wani ya ci, gara ma na mayar da tawa ƙwalamar a kanki." Tafe take ba tare da ta san inda ta dosa ba, idanuwanta da ƙafafuwanta sun yi mata nauyi, da ƙyar suke ɗaukar ta, jiri na ɗaukar ta tana neman faɗuwa. A dole ta nemi guri ta zauna rungume da bahon shinkafar ta tana shashshekar kuka mai dukan zuciya. Jin ruwan ya fara dawowa ne yasa ta dafa ƙasa ta miƙe da ƙyar ta ci gaba da tafiya. Jiri na ɗiban ta, ga ruwan saman sai ƙara ƙarfi yake. Tunanin tare ɗan sahu take. Tunanin tare ɗan sahu ma ya kasa zuwar mata. Tafiya take yi mai tsayi cikin gushewar hayyaci da ƙunar zuci. Ta ji ana yi mata hon, bata juya ba ta ci gaba da tafiyarta. Ta kuma ji an yi mata hon, ganin bata da niyyar tsayawa ya sa shi fitowa a motar ya nufe ta da sauri ya sha gabanta ya ce, "Am baki ji ba Hanisa, me yasa kika yi dare haka? Yar uwarki ta koma gida." Kawar da kanta ta yi ta sake ɗaukar hanya tana shirin barin gurin, ya riƙo hijab ɗinta ya ce, "Dare yayi Hanisa, ki zo na kai ki gida, kin ga hadarin nan ƙara haɗowa yake fa." Sabon hawaye ne ya wanke mata fuska ta ce, "Na gode Abdulahad, ka je ka yi harkar gabanka." Juyawa ta yi ta tafi, ya bi tafiyarta da kallo, faɗuwar gaba ta dirar masa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanisa, me ya faru da ke haka?" Durƙushewa ta yi a gurin ta rushe da kuka tana girgiza masa kai. Matsawa ya gabanta ya ce, "Tashi mu je, akwai matsala fa Anisa, alamun sun nuna yau kin shiga sabon yanayi. Don Allah ya aka yi haka ta faru da ke? Garin yaya Anisa?" Kukanta ta ƙara ƙarfi ta ce, "Na rantse da Allah ban taɓa jin a raina zan sarayar da budurcina don neman duniya da ba. Tsoron faɗan mama ne yasa ni zama har hadarin nan ya riske ni, ashe cikinsa littafin ƙaddara ta zai fara buɗewa. Abdulahad, na rasa budurcin da na daɗe ina tanadi domin mijina, na rasa ƙimar da take kankaro wa duk wata mace ƙima sanadin talla. Na yarda da Lawwali, yau ga ranar yarda ta yi min, ya yi min rafin ɗina, ya yi min fyaɗe, kuma bani da ikon neman haƙƙina kawai don na kasance mara galihu. Wayyo Allah na, wayyo babana Allah, dama mota ce ta take ni na mutu, na san na yi shahada." Wani mugun matsanancin tausayin yarinya ya ɗarsu a ransa. Yinin yau sur da ita ya yini a ransa, duk da ya ɗauki ‘yar uwarta Hasina sun fita shan minti, ya kasa hassala mata komai. Lissafinsa ya goce daga lokacin da idanuwansa ya sauka akan Anisa, ashe ita tana nan wata mummunar ƙaddara na shirin afka mata. Wani tuƙuƙin baƙin ciki da bai san daga inda ya taso ba ya cika masa zuciya, ya miƙe ya ce, "Okay tashi, akwai wani asibiti a nan bayan, mu je su baki magani sai na kai ki gida. Yau yaron nan ba zai kwana a ɗakinsa ba, wallahi sai na sa an ɗauke shi." Saurin rufe masa baki ta yi da hannunta da ke tarwa ta ce, "A'a Abdul, idan ka taɓa shi asirina zai tonu, don Allah ka bar shi, wannan ba komai ba ne, ƙaddarar mu ce 'yan talla, ba shi ne da laifi ba, mama ita ce mai laifi tunda ita ce ta ɗora min talla, da bata ɗora min ba ai da hakan bata faru da ni ba." Ba wai don ya bari ba ya ce mata, "Okay mu je a duba ki, dare na ƙara yi." Shiga motar ta ya ja suka fita, wata hanya ya shiga cikin wani asibiti ya yi fakin suka fita. Yana kallon kyakkyawan yarinya, ita ma a rayuwarta ta gurɓata. Ofis ɗin likitan suka shiga, ya yi musu bayanin komai da ke asibitin kuɗi ne. Nan da nan suka duba ta suka bata magunguna, ya yi musu godiya suka fito suka nufi unguwarsu. Ya ɗauke ta tare da bata kuɗi masu kauri ya ce, "Gobe zan je Lagos, ki kula da kanki, ki kuma kula da shan magani, za ki samu ƙarfi, kada ki je tallan nan gobe don Allah kin ji?" Ɗaga masa kai tayi ta buɗe bakinta cikin sanyinta na halinta ta ce, "Na gode." Gidan ta shiga, babu kowa a tsakar gidan saboda ruwan da ake, ta ajiye kwanukan ta nufi ɗakin su ta kwanta saman tabarma, ita kaɗai ta san azabar da take ji a ƙasanta. Wani irin tunani ne ya faɗo mata ta tashi ta je madafi ta haɗa ruwa ta samu ruwan ɗumi ta gasa ƙasanta ko ta samu sassauci. Miƙewa ta yi daidai lokacin da mama ta bankaɗo labulen, ta yi saurin komawa ta zauna. Harara mama ta zabga mata ce, "Duk uwar daɗewar nan da kika yi don lalacewa baki iya siyar da abincin nan ba, ke kam na rasa baƙin jinin ki a rayuwa, talla ma idan aka ɗora miki sai kin yi kwantai." Sosai kalaman mama suka dakar min zuciya, sai dai bata iya mayar mata ba kamar yadda yaya Hasina take mayar mata, sai dai ta yi mata kukan da cin ranta yake. Jakar da ta duba ta zaro 4,000 ta miƙa mata, ta yi saurin karɓa ta ƙirga, nan da nan ta saki ranta ta fara rawa tana juyi ta cewa, "Masha Allahu, masha Allahu, Allah ita ma da masha Allahu ita ma ta ɗau hannu. Hanisatu, wannan ƙyalƙyalen kuɗaɗen haka juye aka miki?" Kawar da kanta ta yi, wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Nan da nan mama ta kira Hanisa Hasina ta fara raba musu cefanen gobe. Hanisa cikin kuka ta ce, "Wayyo Allah mama, wallahi ba zan iya tashi ba, marata ciwo take, ƙafafuwana za su karye." Tuni firgici ya shiga mama ta matso da sauri ta ce, "Ya hayyu, meye ko al'ada zaki?" Hannunta ta kai jikinta ta ji zafi rau ta ce, "Na shiga uku ni Indo." Hanisa, ruwan nan kika bari ya dake ki, wannan muguwar cutar taki mai cin kuɗi take neman tashi ko? Fita Hasina ta yi da sauri ta ce, "Ai dama da na ga hadari sai da nace ta taho mu tafi ta ƙi, yanzu ai ga irin ta nan, bari na juye miki ruwan can dan na ɗora zan yi wanka, sai ki watsa ki ji daɗin jikinki." Ficewa mama ta yi, hakan ya bata damar miƙewa da ƙyar ta nufi bayin tana dafa bango ta shige ta watsa ruwan ta zauna cikin bahon tana yarfa hannu saboda azabar da take ji. Hawayenta na ci gaba da tsiyaya ta miƙe ta ɗaura zaninta ta koma ɗaki, da ƙyar ta yi sallar isha'i ta sha magungunan da ta kwanta. Har zuwa lokacin shashsheƙar kuka take mai taɓa zuciya. Daidai lokacin Hasina ta shigo, gabanta ya faɗi jin shashsheƙar kukan ƴar uwar tata. Da sauri ta kunna fitilar su ta ɗakin ta ƙarasa inda Hanisa take kwance tana rawar sanyi ta ce, "Wai jikin ne har yanzu Hanisa, meye ne yake damun ki haka?" Sake gyara kwanciyar ta yi ta ci gaba da kukanta ba tare da ta iya bata amsa ba. Ganin ta yi shiru ya sa Hasina zama a kusa ita ce, "Duk da mun sha bambam ta wajen ɗabi'a da halayya, Hanisa, kar ki manta mun yi alƙawarin duk rintsi duk wuya ba za mu ɓoye wa juna damuwar mu ba, za mu faɗa wa juna matsalar mu, mu sama wa kanmu mafita. Shin me yasa kike son karya alƙawarin nan ƙanwata?"